Mai sauraro, Assalamu alaikum. Idan ka yi wa mutum sallama ya ce maka barka dai, ya sauke nauyin amsa sallamar? Budurwata da zan aura sunansu ɗaya da mahaifiyata, in aure ta ba matsala? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai fara tunatar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Laifi na 53 da Malam zai mana bayani a kansa yau shine sa tufafin alhariri da kuma adon gwal ga maza.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugaban ma'anan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 53 shine yin kwalliyar zani ko yadin alhariri ga maza da kuma kwalliyar gwal. Mala ya buɗe da ayat da Allah yake cewa libasu taqwa zalika khairun, tufafin tsoron Allah wannan shine alheri. Suratul Araf aya ta 26. Sanai ka hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim daga hadisin Anas dan Malik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man labisal harira fid dunya lam yalbashu fil akhirah. Wanda yake sa tufafin alhariri a duniya ba zai sanya ba a lahira. Sannan ka hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim da Imam Nasa'i da Imam Ahmad daga hadisin Umar bin Khattab cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma yalbisu alharira man la khalaqa lahu fil akhirati. Wanda yake sanya alhariri a duniya shine wanda ba shi da rabo a lahira. Imam Bukhari ya rawaito wannan daga hadisin Sayyidina Umar. Sannan ka hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Nasa'i da Imam Ahmad daga hadisi Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma hurrima libasu zahab wal hariri ala zukuri ummati wa uhilla li inathihim. Yace an haramta sanya wato yin kwalliya da gwal da kuma zanin alhariri akan wato mazaje na al'ummata, an halasta ga mata. Ne rawaito hadisin Huzaifa wanda Imam Bukhari ya rawaito shi a gurare daban-daban, hadisi mai lamba ta 5426, 5632, 5633, 1800, 5831, 5137. Imam Ahmad a cikin Musnad a gurare daban-daban, Ibn Majah mai lamba ta 3590, Imam Darimi hadisin Huzaifa bin al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce nahanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam an nashraba min aniyati zahab wal fidda. Annabi ya hana mu mu ci ko mu sha a cikin kwano ko faranti ko akushi ko ƙwarya ko cokali ko ludayi ko tsinke da za a ci abinci da shi na gwal da na azurfa. Wa an na akula fiha, ya hana mu mu ci. Wa lubsul hariri wa dibaj, ya hana mu sanya zanin alhariri da na dibaji. Wa an najalisa alai, kuma ya hana mai kujera da shi mu zauna. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Hakan ya zo a wani hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim da Imam Ahmad da Darimi a hadisin Ummi Salama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shariba fi aniyati zahab wal fidda inna ma yujarjiru fi batnihi nara jahannam. Wanda yake sha a cikin kofi ko faranti ko kwano na azurfa ko moɗa ta azurfa ko ta gwal, ko yake ci a faranti ko kwano ko akushi ko cokali ko ludayi na gwal ko na azurfa, to kada yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikinsa. Haka da waɗannan hadisai ne ya tabbata cewa namiji ba zai yi links na hannun rigarsa ko na wuyansa ko ya agogo ko kuma ya yi biro na gwalagwalai ba, amma zai iya yin na azurfa. Ita kuwa mace ta samu dama ta yi manduwa ta gwal, ta yi zobe na gwal, ta yi wato sarƙa da ɗankuna da yari da awarwaro da manduwa da bajo, duk za ta iya yin na gwal da na alhariri, ita an halasta mata. Amma shi namiji sai dai amfani kawai da azurfa. Zai iya yin zobe na azurfa, zai iya yin agogo na azurfa, zai iya yin wato bairo na azurfa, zai iya yin wato links na azurfa. Duk wannan yana iya yi da sauran kwalliya da bajo da sauransu.
Amma ban da gwal, gwal a bawa mata. Da haka kenan an samu namiji yana kwalliya da gwal ko kuma yana sa riga alhariri, sai dai idan kamar sirfani za a yi masa da ita a wuya ɗan kaɗan haka da za a yi sirfani da shi a bakin kwalar riga ko kwalar hannu ko kwalar wando, wannan an samu sauƙin haka. Amma in ba haka ba, wannan kwalliyar mata ce, wanda ya to ya aikata kaba'ira. Dalilin da yasa kenan al-Imamu Zahabi ya kawo wannan a cikin littafin Kaba'ir.
Masha Allah, Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, amin summa amin. Malam, za mu fara shirin da tambayar da ta fito daga Isiyaku daga ƙaramar hukumar Rano a jihar Kano. Da yake cewa, Malam, yaya hukuncin wanda ya yi hanyar mutuwar auren wata mata don ya samu ya aure ta, amma ba da niyyar auren kisan wuta ba, idan ya aure ta auren ya yi?
To, ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ziga matar wani har ya kai ga mutuwan aurensu baya tare da mu, wato baya cikin aikin annabi ka zo ka raba auren wata mata da mijinta don kai ka aure ta. Za mu ga kafin a kai ga haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baya halatta ka nemi aure akan neman auren ɗan uwanka. To shari'a fa bata amince maka idan mutum yana neman aure kai ka zo ka nema akan nemansa ba, ina ga kuma suna zaune da matarsa, ka je ka ɓata tsakaninsu domin ya sake ta kai ka aura. To malamai sun ce hanyar da ka bi ka ɓata auren nasu ma watakila hanya huɗu ce. Na farko, ko dai ita matar ka samu ka ziga ta, cewa ki yi wa mijinki rashin kunya ko ki masa fitsara domin ya sake ki. Wannan barna ce babba. Sannan na biyu, ko kuma ka ce wa matar, ki je ki wa mijinki kul'i, ni zan biya kuɗin, ki fito ni kuma zan aure ki. Wato ya ce wa matar, ki ce wa mijinki za ki biya shi sadakinsa ko abin da ya kashe miki gaba ɗaya sake ki. Tare da cewa kuma ba ita ce ta yi haka akan kanta ba, wani ne ya ziga ta don ta mayarwa da wancan mijin kuɗinta shi ya aure ta. Kaga wannan shi ma barna ce babba. Na uku, mijin ne ya zo ya nemi shawararka cewa muna samun matsala da matata, sai ka ce kawai ka sake ta, bata da kirki, wanda an taɓa yin haka. Wani ya kawo shawara wajen wani cewa matata muna samun matsala da ita, ce to me za a yi da mai matsala, ka sake ta kawai. Bayan ya sake ta kuma ta yi idda, sai ya ji an ce wannan abokin nasa da ya ba shawara ya sake ta ya aure ta. To kaga akwai matsala. Kaga kenan ya zira shi ne. Almustasharu mu'taman, wanda ya nemi shawarar ka to ya amince ma ne. Bai kamata ka ba shi gurguwar shawara ko kai masa gadar zare ko kai masa shigo ba zurfi ko kuma ka shirya ma mugunta ko keta a cikin shawarar da ka ba shi ba. Hakanan kuma wato na huɗu, mutum ya samu wata ƙofa da zai samu labari cewa tsakanin wane da wance suna da matsala, kuma matar tana da kirki amma mijin ne yake ba da matsala, saboda haka sai ya ziga ta ta kai kotu domin su rabu. Ko kuma ya tafi wajen mai sihiri ya ce yana son matar wane, yana son a yi tsafi a yi sihiri a raba su domin shi ya aure ta. Duk waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mu wanda ya haka. Saboda haka in haka kawai ne mutum ya saki matarsa suka rabu, ba sa hannunka, ba shawararka, ba goyon bayanka, kaga za ka aure ta, ka iya aurenta. Amma idan ka sabbaba ta ta fito daga gidan mijinta ka aure ta, wasu malamai sun ce wannan mummunan munkari ne kuma auren bai yi ba. Wasu kuma malaman sun ce auren zai yi ne a hali ɗaya, idan ka je ka gaya wa mijin cewa ni ne na sa ka saki matarka kuma na aura, ina neman ka yafe min. Kamar yadda shi ma kaga ai mai neman auren haka ne. Idan mutum yana neman aure ya karkata an kusa ɗaura aure, sai ka zo ka kada shi ka ture shi ka shiga neman aure kuma aka aura maka, to shi ma sai ka je ka nemi afuwarsa, wanda kuma da wuya iyo haka. Dan ba kowa ne zai yafe maka ba in ya ji labarin cewa kai ne, wataƙila ma rigima tafi zafi fiye da ma bai san kai ba ne. In ka je ka gaya ma cewa ni ne na jawo na kashe ma aure dan aure ta, ai kaga sai da ƙarfinsa ya ƙare. To saboda haka baya halatta in mutum tana da aure a ƙyale ta ta zauna da mijinta lafiya, kai ka je ka nemi wata, domin duk irin abin da kake ganin wannan mata tana da shi, akwai wata mace da bata da aure tana fiye da wannan ko daidai da wannan ko ƙasa da wannan.
Na'am. Malam, idan kai wa mutum sallama shi kuma sai ya ce maka barka dai, shin ya amsa sallamar kenan? Mai tambayar ya ce domin akwai wani mutum da kullum haka yake masa.
Lokacin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam sai ya atishawa, sai ya ce alhamdulillah, Sai Allah ya ce, rahimakallahu Adam, ga mala'iku can ka je kai musu sallama, amsar da suka baka shine gaisuwarka da gaisuwar ‘ya'yanka har zuwa ranar alkiyama. Da haka annabi Adam ya zo ya cewa mala'iku, assalamu alaikum, suka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi, sai suka ƙara wa rahmatullahi. Sai aka ce wannan shine gaisuwar annabi Adam da ‘ya'yansa har zuwa ranar alkiyama. Haka wannan shine hadisi da ya nuna cewa sallama shine in an maka assalamu alaikum ka ce wa alaikumus salam, ka yi daidai. Ko an ce assalamu alaikum ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Ko an ce assalamu alaikum wa rahmatullah ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah. Ko an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ta'ala ya ce wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan aka yi muku gaisuwa da gaisuwa, to ku amsa da gaisuwa mafi kyawu daga gare ta ko kuma ku mai da ita. Mafi kyawu shine in an maka ɗaya kai biyu ko kai uku. In an ce assalamu alaikum ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah ko wa alaikumus salamu wa rahmatullah wa barakatuhu. In an ce maka assalamu alaikum ka ce wa alaikumus salam, ko an ce assalamu alaikum wa rahmatullah ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah, ko an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, to ka amsa daidai da yadda aka maka. Amma idan mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, to kai ma sai dai ka ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah.
Aƙalla.
Yawwa, aƙalla. Ko ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma mutum ba zai ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko kuma ka ce wa alaikum salamu ka tsaya ba. Saboda baka mayan masa da daidai da yadda ya mayan maka ko fiye da yadda ya mayan maka ba. Kuma ita sallama kana mayawa mutum ne daidai da yadda ya maka ko kuma sama da yadda ya maka. In ya yi maka uku, kai masa uku. In ya yi maka biyu, kai masa biyu. In ya yi ɗaya, kai ɗaya, to ka mayar daidai da yadda ya maka. Idan kwa ya maka biyu kai ɗaya ko ya uku kai biyu, to baka mayan masa da daidai da yadda ya mayan maka ko sama da yadda ya mayan maka ba. Da haka kenan ya ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum salam, to ka masa daidai da daidai. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah, ka masa daidai da daidai. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka mai masa daidai da daidai. Idan kuma ya ce assalamu alaikum ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullah, to ka mayan masa fiye da yadda ya maka. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka mayan masa fiye da yadda ya mayan maka. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magafiratuhu, ka mayan masa fiye da yadda ya yi maka. Ko kuma ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka mayan masa daidai wa daidai. Inda kuwa ya wuce ka, in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kuma sai ka ce wa alaikum salamu. Ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai kuma ka ce wa alaikum salamu wa rahmatullah, to anan ya wuce ka saboda ya maka uku, kai kuma ka masa ɗaya ko ka masa biyu. Kuma assalamu alaikum lada 10 ne, wa rahmatullah wani lada 10, wa barakatuhu wani lada 10. Kenan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to ka samu lada 30. Sannan me ma'anan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu? Abinda kake cewa amincin Allah ya tabbata a gare ka da albarka Allah da rahamar Allah. Yanzu wanda ka roƙa masa da aminci da albarka da rahama, ai ka gama masa alherin duniya da lahira. Dama me ake nema a duniyar? Aminci, wato zaman lafiya, da kuma albarka, da kuma samun rahamar Allah. To sai aka ce in ka gamu da ɗan uwanka, ka roƙa masa Allah ya amintar da shi, ka kuma roƙa masa Allah ya masa albarka, ka kuma roƙa masa Allah ya yi masa rahama. To kaga wannan shine babban alherin da addinin musulunci ya zo da shi, wanda ko da wuya ka samu wannan a wani guri in ba a musulunci ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ayyuhan nasu afshus salama, ya ku mutane ku dinga yaɗa sallama, wa at'imut ta'ama, ku dinga ciyar da abinci, wasilul arhama, ku dinga sada zumunta, wa sallu wan nasu niyamu, ku dinga yin sallah da daddare lokacin da mutane suke bacci, tadkhulul jannata bi salamin, za ku shiga aljanna da aminci. A wani hadisi yake cewa la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba fa za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, ba kuma za ku yi imani ba har sai an samu soyayyar juna a tsakaninku.
Sai ce awala adullukum ala shay'in, bana nuna muku wani abu ba, iza fa'altumuhu tahabbtum, wanda in kuna yin sa za ku so juna? Sahabbai suka ce eh. Ce afshu salama bainakum, ku yada assalamu alaikum a tsakaninku. Hakanan za mu ga wani mutum ya zo ya ce assalamu alaikum, sai manzo Allah ya ce wa alaikum assalam, sai ya ce asharun. Sai wani ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai annabi ya amsa masa ya ce ishiruna. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, manzo Allah ya amsa masa ya ce salasuna. Wato wancan wanda ya ce assalamu alaikum lada 10 kawai ya samu. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20 ya samu. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30 ya samu. Wannan hadisin Imran bin Hussein ruwaito shi, wanda al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi suka rawaito da shi da sanadi Hasan. Haka za mu ga Jibrilu alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya yi wa Nana Aisha sallama. Sai manzon Allah ya ce mata haza Jibrilu ya ƙara'u alaiki salama. Ga Jibrilu yana ce miki assalamu alaikum. Sai Nana Aisha ta ce wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga Nana Aisha ta amsa masa wato da dukkan cikakkiyar amsawa. Kuma akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi cancanta mutane da Allah shine wanda in ya zo guri yake farawa da sallama. Sannan ya ce yusallimu rakibu alal mashi wal mashi alal qa'idi wal qalilu alal kasiri wasagiru alal kabiri. Ya ce yadda tsarin sallama yake a musulunci, wanda ke kan abin hawa shi zai wa mai tafiya a ƙasa sallama. Idan kana mota, in ka gamu da mai tafiya a ƙasa, to kai za ka yi masa sallama.
Na'am. To amma Amma irin wannan yanayin in kai danna hon haka shi ma sallama ne ko kuwa?
Kana babur ko kana keke. A to ai danna hon ba sallama ba ne, sai dai kawai ya nuna te ka kai sallamar. Wataƙila ba zai jiyo ba ne sai ka haɗa da ham ɗin, amma ba ham ɗin kaɗai ba sallama ba. Kamar ɗaga hannu ne.
Wataƙila mutum ya taho ka taho.
A musulunci ba a ɗaga hannu kawai sai an haɗa da sallama. Ɗaga hannu kaɗai baya wadatarwa, amma an ka ɗaga wa mutum na nesa hannu ka ce assalamu alaikum, to shi abin da zai ƙudure lokacin da ya hango hannunka a sama, to ya san ka ce assalamu alaikum, shi kuma sai ya mayar maka da sallama. Saboda haka shi unwan ne, kamar yanzu ne zaka wuce jama'a saboda gosulo da turmutsi kai ham, ai sai ka ce assalamu alaikum sai kai ham din. Za ce alaikum salam wa rahmatullah, kada ham din ya tsaya a matsayin wato sallama din. Yace kuma mai tafiya a ƙasa shi zai wa wanda ke zaune sallama. In ka zo zaka wuce kana tafiya, to in ka ga mutum a zaune, kai da kake tafiya din, kai zaka wa na zaunen sallama. Shi kuma idan an taho da masu yawa da kaɗan, to kaɗan ɗin ne ake so su yi wa masu yawan sallama. Kamar yadda kuma idan babba da ƙarami suka haɗu, to an fi so ƙaramin ya fara babban sallama, ko malami da ɗalibi, ko shugaba da mabiya, shi dai na ƙasan shi ya kamata ya fara wa na saman sallama. Wato kamar shi ya fara gaishe shi kenan. Kaka je wajen sarki ko wajen malami ka ce sai ya fara gaishe ka. Kai kamata ka fara gaishe shi. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wani ne ya ce ya Rasulallah, arrajulani yaltaqiyani ayyuhuma yabda'u bisalam. Idan mutum biyu suka haɗu, wa ya kamata ya fara yin sallama? Wato kamar kansu ɗaya kenan, ba matafiyi ne da na ƙasa, na abin hawa da na zaune, na mai tafiya a ƙasa da na zaune, da mai yawa da kaɗan ba, da kuma babba da ƙarami. Wancan an faɗi yadda za a yi. To idan wasu suka haɗu kuma waɗanda kansu ɗaya, ɗalibi da ɗalibi ne, ko malami da malami ne, ko yaro da yaro ne, ko babba da babba ne, ko sarki da sarki ne, ko gwamna da gwamna ne, ko shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, to ya fi kamata ya fara sallama tun da kansu ɗaya.
Kansu ɗaya, sun zo ɗaya.
Sai ya ce aulahuma billah, wanda ya fi cancantar ya zama na Allah a cikinsu shi zai fara. Farawa da sallama kamar sauke girman kai ne, wanda ya fara kamar ya sauke girman kai. To saboda haka kuma Allah ya fi son wanda ba shi da girman kai, ba shi da takama, ba shi da fankama. An ce sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ɗayansu ya gamu da ɗan uwansa sai ya masa sallama. To ko bishiya ce ta shiga tsakaninsu suna tafiya, suka zagayo suka zagayo, ko garu ya raba tsakaninsu, ko kuma wani dutse, in suka gamu sai sun sake yi wa juna sallama. Haka na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce yara, zaka ga wasu suna rena yara, kamar yara suna zaune sai a wuce sace ya waɗannan yara ne, To Anas dan Malik ya ruwaito mana a hadisin Bukhari da Muslim cewa marra sallallahu alaihi wasallama ala sibyanin fa sallama alaihim.
ba za a yi masa sallama ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce yara suna zaune ya ce musu assalamu alaikum. To akwai wani babban da zai ga ai waɗannan yara ne, to su ma koya musu ake yi ai, ko kuma ce waɗannan ai laifi suke yi, caca suke ko karta suke, ya za a yi musu sallama? Ko majalisa ce ta hira ko ta karta, a musu sallama? Aka ce ƙwarai kuwa.
Ko kuma a ga da musulmi ne da waɗanda ba musulmi ba a gurin, a iya musallama? Aka ce ƙwarai kuwa. To kuma wanda ba musulmi ba shi ma in ya maka sallama ka iya amsa? Aka ce ƙwarai, in dai yayi ta daidai ka amsa masa daidai. In baka ji me ya ce baka ce wa alaikum, sai ka tsaya a nan kawai.
Na'am.
In kuwa ka ji me ya ce, ya faɗa sallama daidai yadda take, to ka mayan masa wa alaikum salam ko wa alaikum salam wa rahmatullah. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce mata, su ma ya musu sallama. Wato shi sallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya wuce yana masa sallama. To shi ma aka ce mace in dai ba fitina ake gudu ba, in an wuce su, su ma ana iya ce musu assalamu alaikum.
Na'am.
A yi musu sallama. To amma irin gidajen haya za ka ga cewa daga sallama ake samun alaƙa. Matar wane da wata a ce ai suna gaisa da matata. To wata ran irin wannan ya kamata a toshe ƙofa irin wannan, a bar sabo, saboda sallama ƙofa ce ta sabo. Daga sallama ake sabawa, daga sallama ne wata ran sai a kama hira. Daga hira kuma sai abubuwa su ta biyo baya waɗanda ƙarshe ba za su wa kowa kyau ba. Saboda haka wannan mutumin da za a yi masa sallama ya ce barkanka dai, to wannan bai bi ka'idar da ya kamata ba wajen yin sallama. Ya kamata in an ce assalamu alaikum ka bi hanyoyin nan da muka faɗa da yawa wajen amsa sallama: wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Ba ka ce barkanka dai ba ko gafaran ku dai. Mata ne su kuma za su shiga ce gafaran ku dai. To gafaran ku dai shi ma abu ne mai kyau, gafaran ku dai, wato Allah ya muku gafara. To amma kamar da Hausa kenan ta yi sallama.
Haka.
Gafara, an ce gafara ai Yawwa, kaga inda yadda Larabci ne gafara ana nufin ba gafara na matsa ba.
Afuwar Allah.
Gafara wato Allah ya maka gafara, kamar da ake cewa akramakallah.
Na'am.
Ai kaga babbar addu'a ce ake wa malamai a ce akramakallahu, ma'ana Allah ya karrama ka. Ko a ce gafarta malam. Kaga ita babbar addu'a ce, Allah ya gafarta wa malam. Kaga addu'a ce mai kyau a ce Allah gafarta malam.
Haka.
Eh, Allah ya gafarta wa malam. Shine ma'anan gafarta malam. Ko kuma akramakallah yana nufin Allah ya karrama ka.
Na'am.
Kaga wannan addu'a ce mai kyau.
Kuma akramakallah, haka ne cewa amsa sallama ɗin ya fi zama wajibi akan yin sallamar?
E dama ai kaga a cikin Alkur'ani cewa wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kaga yin sallamar mustahabbi ne, amma amsawar wajibi ne. In mutum ya maka wajibi ka amsa, amma ka yi masa kai mustahabbi ne. Saboda ka amsawar ya fi ƙarfi. Idan mutum ya yi dole ka amsa masa, amma an bai yi ba shikenan.
Na'am. Akramakallah, wannan ya ce budurwarsa da zai aura sunansu ɗaya da mahaifiyarsa. Ya ce ya aure ta ba matsala?
Ba laifi don sunan mahaifiyarka ya zo daidai da sunan matar da za ka aura, babu laifi. Sai dai kawai wajen faɗan sunan nata sai a dinga mata ɗan alkunya don ka a dinga faɗan sunan mahaifiyarka kai tsaye. Amma sunan ba shi da wani matsala.
Masha Allah. To masu sauraro, da wannan muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Malamin gode ƙwarai da aka samu damar halartar wannan shiri da kuma amsa waɗannan tambayoyi. A nan kuma muke maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan masu bada gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.